الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 26 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya dace da 27 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, watan da aka saukar da Alƙur'ani, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da tsayuwanmu da sauran ibadodinmu da kuma addu'o'inmu, ya sa mun dace da daren Lailatul Qadri, ya kuma gafarta ma iyayenmu. To a nan yau za mu ci gaba da tafsirinmu ne inda muka kwana jiya. Muna bayani akan mutanen nan da suka kafurce. Allah Maɗaukakin sarki yana buga mana misalinsu. Allah Maɗaukakin sarki yana buga mana misalinsu, wanda malamai suka yi ma wannan ayar fasara biyu. Fasara ta farko suka tafi bi gairi idmar, cewa misalin waɗanda suka kafurce, wa masalul lazina kafaru ka masalin lazi yan'iqu bima la Yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Wato waɗanda suka kafirce, misalin su kamar mutum ne da ke zauna yana labari da dabbobi waɗanda ga al'ada an san ba su jin komi face ɗan kiran da ake musu, ko? Wanda zai kira kaji ya san irin yadda zai yi su zo, ko? Haka wanda zai kira awaki ko tumaki ko raguna ko jakuna ko shanu ya san yadda yake, makiyaya sun san da wannan. To dabbobi waɗanda ba su san komai ba, sai ga ka ɗauka littafi kana ta tafsiri, kana bayani akan hukunce-hukuncen gado da hukunce-hukuncen kisa da hukunce-hukuncen mi ko nake shigowa, sai ga jaki ne da akuya su ne kake ma tafsiri. Kaga na san baka da hankali. To kaga misali na farko, Allah ya ba da misalin su a matsayin mahaukata waɗanda ke magana da abin da bai iya ba su ansa. Kuma haka ne, mahaukatan ne saboda suna magana da gumaka. Gumaka na iya ba da amsa? Kaga gwamma ita ma dabba tana jin abin da ake faɗi, kuma in an koya mata wasu 'yan abubuwa tana iya ganewa can kalma ɗaya, kalma biyu, ko dabba tana iya ta fahimta. To su gumakan ba su iya fahimtar komai. Kaga misalinsu ya zo daidai kenan. Na biyu suka ce za a yi idimari, sai zama matsalu man yad'u allazina kafaru, misalin wanda yake kiran waɗannan da suka kafirce. Ko bani ƙur'ani, misalin waɗannan da wannan da yake kiran waɗanda suka kafirce, kafirai ya zan kana kiransu waɗanda kalmar Allah ta azaba ta tabbatu gare su. To kamar wanda yake magana ne da dabba wadda ba ta jin komai face 'yan nune-nune da kuma kira na kusa da na nesa, shi kaɗai ta sani. An fahimci wannan? Wanda ke kiran dabba, ai an san dabba ba ta karɓawa, ko iyaka ta ji sauti. To kamar yadda ka san dabba na jin sauti, su ma haka sautin kawai suke ji, amma ba su fahimta komai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu summun bukmun umyun, ya siffanta su da miyagun siffofi guda uku. Summun su ne waɗanne iri? Kurame, la yasma'una alhaqa, ba su jin gaskiya. Bukmun, bebaye, la yatakallamuna biha, ba su iya furta gaskiya. Duk yanda kai da su ba su iya furta gaskiya. Kana ganin jaki zai iya furta ma kalmar shahada? Akuya fa? Kare fa? To yadda ka san waɗannan dabbobin ba su iya furta kalmar shahada, ba su iya su furta ma gaskiya, su faɗi kalma ta gaskiya, haka man waɗannan kafiran duk yadda kai musu wa'azi ba za su iya furta kalmar shahada, su furta kalma ta gaskiya ba sam, domin kalmar azaba Allah ta riga ta tabbatu gare su. Toron da Allah ya aza ginin halittar su ya riga ya ce waɗannan rabon jahannama ne, don haka ba su fahimtar gaskiya. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan da kalmar azaba ta Ubangijinka ta tabbatu gare su, Allah ya doka musu wannan kalmar to ranar halittarsu, ya faɗi cewa su ‘yan wuta ne. La yu'minuna, to irin waɗannan mutanen ba su imani. Duk yadda za ka kira su da safe ko ka kira su da rana ko ka kira su da dare, ba su yin imani. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da ko dukkanin aya ta zo musu. Don shi ne Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya shekara 950 cikin al'umma ta yana kiransu akan gaskiya, ba su karɓa mishi ba. Don haka ma da ya zo waje musu mummuna addu'a, kuka yake kai ma Allah, ya ce rabbi inni da autuhum lailan wa nahara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, inni da autu qaumi layla wa nahara, lalle ni na kira mutane na dare da yini. Annabi Nuhu a lokacin dare gari ya ɗan lafa, ƙafafuwa sun ɗauke, yakan je gidajen mutane ya riƙa ƙwanƙwasa musu. In sun buɗe ya musu wa'azi. In ya musu wa'azi, maimakon su karɓa, wulaƙanci ma za su yi mishi, sa'annan su kore shi. Ya cin musu lokacin yini, wuraren hutawarsu da wuraren wasanninsu da wuraren kasuwanninsu da makamantansu, duk inda mutane ke taruwa ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga tauhidin Allah. Ya ce, amma kirana da nake musu bai ƙara musu komai ba ya Allah illa firara, face gudun gaskiya. Annabi Nuhu ya ci gaba da cewa,
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Annabi Nuhu ya ce, ya Allah, ni duk lokacin da na kira su, na zo ina ta nuna musu su tuba, su daina bautan gumaka, su dawo domin ka gafarta musu, to sai su sanya yatsunsu cikin kunnuwansu su toshe domin kada su saurari abin da nake faɗi. Haka suke sa yatsu cikin kunnuwa su toshe, sannan kuma su sa sutura su kuma su rufe, su sa rigunansu su rufe domin kada su saurari abin da nake faɗi. To haka suke ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ya kira su dukkanin kira, sai da shekara 950 ne musu wa'azi. Bayan ya gama wa'azi ne na shekara 950, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mishi, ya ce, ya kai Nuhu, babu fa waɗanda za su koma yi imani da kai illa man qad amana, sai fa wanda daman ya imani. Waɗannan mutanen fa, da kiran da kake musu, da mai kiran tumaki ya musu wa'azi, da jakuna ya musu wa'azi, da karnuka ya musu wa'azi, ya ce su ji tsoron Allah, duka ɗaya ne. Babu wanda zai koma wa astuwa cikinsu. Kalmar azaba Allah ta riga ta tabbata gare su. Dama turan gini turan zane, Allah ya riga ya halittan mu jahannama mutane da yawa. Wala qad zara'na li jahannama kasiran.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يعقلون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الخاسرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, tabbas qad bi kulli tahqiqin zara'na li jahannama, ya ce tabbas mun tayar, mun halitta domin ƙonawa a cikin wutar jahannama, kasiran minal jinni wal insi, da yawa daga cikin aljanu da mutane. Mun halicce su, ba mu halicce su don komai ba face don wuta kurum. Suna da kunnuwa amma ba su ji da su, suna da idanu ba su gani da idanun, suna da zukata ba su iya tunani da su, suna da komai da kasan kana da, amma bai da wani amfani gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, balhum kal an'ami, kai su ma dai yadda kasan dabbobin suke. Kaga mai kiran suke nan kawai mai kiran dabbobi ne, saboda gashi Allah ya ce kamar dabbobi suke.
Au adallu, kuma sun fi dabbobin ɓacewa. Domin ita dabba an riga an san haka Allah ya halicce ta ko ba ta fahimta. To amma su a ce ga su ɗan adam, ƴaƴan adam waɗanda Allah ya karamta, wala qad karramna bani adama, Allah ya girmama ɗan adam, suna da sura ta ɗan adam har an aiko manzanni cikinsu, amma su koma kamar dabbobi. Kaga sha'anin nasu ma zai fi ban takaici bisa ga dabbobin ko? Kuma zai fi muni bisa ga dabbobin. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su da siffofi: summun, kurame ne, la yasma'una al-haqqa, ba su jin gaskiya. Bukmun, bebaye ne, la yatakallamuna biha, ba su iya furuci na gaskiya. Umyun, makafina, la yubsiruna ha, ba su ganinta, la yubsiruna ha, ba su ganin gaskiya. Sun riga sun ɓace. Don haka in ka faɗa musu gaskiyar ba ta shiga cikin kunnuwansu, in ka gwada musu ita ba su iya ganinta, in ka furta musu ita don su furta ko ba su iya faɗinta. Ɓatacci ne ta kowane gefe, halakakki ne kuma ta kowane gefe. Fahum la yaqilun, Allah Maɗaukakin sarki ce ba su hankali, mutane ne waɗanda suke ba su hankali. Za ka kana yi mutum wa'azi amma bai iya ya gane. To da kaga haka yana cikin category na irin waɗannan mutanen. Haka Allah ya halicce su, in dai wa'azi ne za ka yi to kai ta yi, amma wallahi ba su iya ganewa. Wannan ya daidai da abin da mutanen Annabi Shu'aibu suka faɗa mishi, cewa fa su ba su fahimta abin da yake faɗi. Ga magana yana yi, yana faɗin saƙon Allah mai sauƙin fahimta, zance daga Allah, amma kuma ba su iya fahimta. Ƙalu ya Shu'aibu ma nafqahu.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Allah Maɗaukakin sarki ce ƙalu, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Madiyan sun ce ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu, kai mu fa ba mu iya fahimtar da yawa daga cikin abin da kake faɗi. Kwakwalwar tasu an riga an toshe ta. Wa inna lanaraka fina da'ifan, kuma lalle mu muna ganin ka a cikin mu mai rauni. To dama wanda bai fahimtar gaskiya, idan aka matsa mishi da ka mishi gaskiya bai iya fahimta, kwakwalwar tashi ta yi rauni. To ba abin da yake so a kuma in ba faɗa ba. Shi yasa duk wanda kaga yana musu musun a zo a yi faɗa, to ka tabbata ta faɗa ta ƙare mishi, abin faɗi ya ƙare mishi, gaskiya ce ta mishi ƙaramci, bai da wani ilimi wanda zai karantar. Don haka babu abin da yake so face a tarkata littattafai gefe a aje, a zo a yi dambe, a yi ta faɗa. Don haka suka ce walau lara haɗuka, ba don da jama'a ka ba, ba don da 'yan uwanka ba, danginka ba, lara jamnaka, da mun jajjefe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, kuma kai baka zamo mai buwaya gare mu ba. Kun ga sun mai da magana ta kuma faɗa ko? To shin waɗannan mutanen zukata ne abbasu da waɗanda suke fahimtar magana, ko kunnuwa abbasu da waɗanda suke saurare, ko kuma idanu abbasu da makafi ne na zahiri ba su gani? Wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ce lahum qulubun, suna fa da zukata, sai dai la yafqahuna biha, ba su iya fahimta da zukatan. Don haka ka gane idanun ma suna da, ba su da iya gani da su, kunnuwan suna da, ba su da iya jin gaskiya da su, bakin suna da, amma Allah ya rufe su, ya rufe bakin, ba su iya furta gaskiya da wannan bakin kwata-kwata. A wani gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki ce shinge sa tsakaninsu da gaskiyar. Ga ta kana ganin ka kawo kusa ga idanunsu, to amma kuma akwai shingen da ake azawa wanda ke hana musu su ga gaskiyar. Duk yanda gaskiyar ta bayyanu, in ta bayyanu kamar rana a cikin birnin nan namu na Sokoto, Yanda yanzu akwai wanda zai fito waje ya daga kai ya ce bai ga rana ba. To in ta bayyanu kamar ranar, shi kuma Allah zai sa shinge wanda zai tare musu ganinta, ya zan ba su iya ganin gaskiyar. Allah madaukakin sarki ce waje Allah min baina aidihim sadda wa min khalfihim sadda.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Yayi yawa. Allah madaukakin sarki ya ce waje Allah min baini aidihim saddan, haka ma mun sanya wata toshiya a gabansu, wa min khalfihim sadda, da kuma bayansu mun sanya toshiyar, ko waiwaya sun kai ba su iya gani. Fa aghshaynahum, mun lulluɓe su, fahum la yubsiruna, ba su iya gani. Mun lulluɓe idanuwansu, ba su iya ganin gaskiya duk yanda suka yi ƙoƙarin su ganta. Don haka ga ayoyi nan da dama dai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke karantar da ya hana musu ganin gaskiya duk yanda suka yi ƙoƙarin su gane ta. Allah Maɗaukakin sarki a suratul Isra'i ya ce wa ja'alna fi qulubihim akinnata an yafqahu.
وجعلنا في قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alna fi qulubihim akinna, haka ma mun sanya toshiya a cikin zukatansu, akinna ay aghtiya wa aghshiya, la yafqahuna ma'ahal qur'ana bal yasma'unahu sama'an taqumu bihi alaihim hujja, alaihimul hujja. Ba su iya jin ƙur'ani sam, ko ka faɗa musu ƙur'ani ba su iya fahimtar abin da ake faɗa musu. Kawai sauti dai zai shiga cikin kunnen su domin hujja ta tabbatu gare su gobe kiyama, amma ko ba su iya fahimtar komai. To haka waɗannan mutanen suke. Wannan misali kenan na kafirai da mai musu wa'azi. Mai musu wa'azi dai ibada Allah ce kurum yake yi, amma fa ya tabbatar da cewa batun su shiryu al'amari ne wanda yake bayyawa har abada, kuma duk ƙoƙarin da ya zuba ne ga cewa sun shiryu ba za su shiryu ba. To wannan ba ya takaitu ne ga kafirai waɗanda suke bautar gumaka ba, har da kafirai na wannan lokacin waɗanda yau su ne suke mulkin duniya. Yau remote control na gudanar da lamuran duniya, lamuran 'yan adam yana hannunsu. Su ne Yahudu, ko kuma in ce Freemasonics, ko kuma in ce Illuminati, duk sunan da na yi musu. Yahudawan duniya waɗanda suke faɗin babu Allah, waɗanda suke faɗin babu Allah. To misalinsu su ma kawai misalin mahaukaci ne wanda yake zaune yana fira da dabbobi. Mai yi musu wa'azi kuma misalin wanda yake ma dabbobi wa'azi ne, ko kayi aikin banza ba gyarawa suke yi ba. To waɗannan Yahudawan su ma sun shigo cikin wannan misalin, wanda idan muka ɗauke su muka yi basɗi muka shimfiɗa bayani a kansu, za ka iya fahimtar cewa su ma babu shakka suna cikin waɗanda wannan ayar ke magana a kai, ba wai masu bautar gumaka kurun ba. Wannan ƙungiya ce ta manya-manyan duniya waɗanda suke mulkin duniya, waɗanda suke riƙe da remote control ta gudanar da lamura na 'yan adam yau, wanda ƙungiya ce da ta ƙunshi nau'in mutane daban-daban. Na daga cikinsu akwai leaders of the world, kuma leaders at all level, shugabanni na duniya, wanda manya-manyan shugabannin ƙasashe da dama suna ciki irin wannan ƙungiyar. Sannan akwai gwamnoni da dama da ke cikinta, akwai sarakuna masu rawani da dama da ke cikinta. Sannan akwai manya-manyan Jami'ai, ko kuma in ce shugabanni na gwamnati, waɗanda da dama suna cikin wannan ƙungiyar. Kowa da matsayi ne a cikin ƙungiyar, kowa kuma da matsayin irin sirrin da ake bayyana mai. Sa'annan akwai politicians, manya-manyan 'yan siyasa na duniya. Su ma manya-manyan 'yan siyasa na duniya waɗanda su ne iyayen gida a cikin siyasa, su ne godfathers. Da yawa daga cikinsu na ɓangarori daban-daban na duniya suna cikin wannan mugunyar ƙungiyar. Sa'annan akwai 'yan jarida. Su ma da yawa daga cikin 'yan jarida za ka samu suna cikin wannan ƙungiyar. Don haka kullum manufofin wannan ƙungiyar su ne suke ƙoƙarin yaɗawa. Sannan akwai goyims cikin 'yan jaridan, wayanda su dai suna aikin jaridancin ana biyan su, suna yada Yahudancin amma ko ba su sani ba. Su dai suna yi ne don kuɗi, ba don sun shiga cikin ƙungiyar ba. Sannan akwai manya-manyan scientist, malaman kimiyya, waɗanda su ne ɗaya daga cikin manya-manyan makaman da ake amfani da su wajen yaƙin tunanin 'yan adam. Da su ake amfani a yaƙi tunanin 'yan adam. Sa'annan akwai multibillion dollars business moguls, manya-manyan 'yan kasuwa na duniya. Akwai 'yan kasuwan da kuɗin ma ba su kawai aka yi, ba neman kuɗin suka yi ba, an gurza kuɗin ne an ba su, an turo su cikin al'ummar su domin su zo su yi amfani da kuɗin su sayi al'ummar. Da yawa daga cikin mutane za su bi su domin kuɗi ko? To suna da target ɗin da aka ba su, abinda ake son su shimfiɗa cikin al'umma. Za su yi ta sponsoring ɗin abubuwa na ɓarna, za su yi ta ƙarfafa mutane masu ɓarna. Za ka ga ƙila wata hatsabibiyar karuwa ta fito, jibi sai ka ganta da kuɗi, ka rasa ina aka yi ta samu kuɗi. Shin masu neman ta karuwanci su ne ke ba ta waɗannan kuɗin ta sai gidaje, ta sai motoci, ta sai menene? Kai, akwai magana dai da lauje cikin naɗi. To waɗannan multi-billion dollars business moguls su ne ke ɗibar kuɗaɗe suna miƙa ma irin waɗannan. Sai kaga ta dan fareriyar mota ta miliyan 30, miliyan 50 ta shiga. Akwai wanda zai ɗauka miliyan 50 ya miƙa ma mace don ya yi wani lalaci da ita? Kun san dai akwai dai lauje cikin naɗi. Sannan akwai celebrities, su ma da yawa duk suna ciki, waɗanda da su ake amfani a lalata tarbiyya ta masu tasowa. Saboda masu tasowa mafi yawanci suna kwaikwayon celebrities ne. Ya hada da mawaƙa, ya hada da masu wasanni ko 'yan ƙwallo ne, 'yan ƙwallon kwando ne, 'yan ƙwallon menene ne, 'yan menene, duka dai masu wasanni da masu tuƙin motoci da masu tseren mashishuka da masu gudane-gudane da sauransu. Da yawa daga cikinsu suna cikin wannan ƙungiyar. Sannan akwai manya-manyan jami'an tsaro na farin kaya da kuma na soja da na 'yan sanda, da yawa suna ciki. Ƙungiya ce wadda ba ta son ta ɗauki mutumin da bai da amfani cikin al'umma. Sannan akwai religious heads, manya-manyan malaman addini da wasu ƙungiyoyi na addini, duka suna cikin wannan ƙungiyar. To ƙungiya ce wadda yau ita ce ke juya duniya ƙarƙashin tsari da karantarwa ta Yahudu, wanda babban abin da wannan ƙungiyar ta tafi a kai ne shine babu Allah. Don haka in an mutu, an mutu, shikenan an mutu, ba a tashi, ba a tayar da matacci, in an mutu an tafi. Sannan ba Allah ya halicci mutane ba, ba Allah ya halicci dabbobi ba, ba Allah ya halicci duniya ba, ba Allah ya yi sammai ba, ba Allah ya ƙasai ba. Allah ma babu shi gaba ɗaya abin da suke faɗi. Akwai mahaukaci duniya kamar wanda zai buɗe baki ya ce babu Allah?
To ka dibi kanka, waye halicce ka? Da ya kai ne. Ba ka taɓa ganin jirgi da ya kai ne ko keke, kai ko allura ga tanan da ake ɗinki da ita, baka ga allura da ta yi kanta ba. Sai dai su mutane da dabbobi da ƙwari waɗanda halittarsu take da wahala, su ne suke yin kansu. To waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya kira su a matsayin waɗanda suka riƙe son rayuwarsu shine Allahnsu. Tunda har ba su da Allah, to tunanin ƙwaƙwalwarsu shine Allah su kuro. Domin kai da kake da Allah, Allah shi ke baka tsari na yadda za ka rayu ko? To su da suka ce babu Allah, kowannensu shi ke ba kanshi tsarin yadda zai rayu. A shi kaga son rai ne shine Allah shi. A suratul Jasiya aya ta 23, Allah Maɗaukakin sarki yana misalta waɗannan mutane, ya ce: afara aita man ittakaza ilahahu hawahu.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: afara aita, she baka yi gani, baka yi dubi ba ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man ittakaza ilahahu hawahu, wannan da ya riƙe abin bautan shi ya kasance son rai ne ne. Maimakin ya yi amfani da dokar Allah, shi ke ba kai ne doka na amfani da ita. Maimakin ya yi amfani da shari'a daga Allah, a'a, shi ke shiryar da kai ne. Don haka ya riƙe son rayuwa ta ya kasance abin bauta gare shi. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi akan ilimi. Gashi yana da ilimin science, ilimin da ke sa kai tsaye ka fahimci cewa Allah ɗaya ne, ilimin da ke sa kai tsaye ka fahimci Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Ga su da irin wannan ilimin, sa'annan ga ilimin littattafai na annabawa da manzannin da suka gabata, duka ga shi ga hannunsu, suna karatu sun gani. Amma kuma da Allah ta sai batar da su akan ilimi. Suna da ilimin suka ɓace. Wani likita ne yana iya ya buɗe ƙwaƙwalwar mutum, ya yi aiki cikin ta, ya ɗebe cuta, ya sake ɗinke ta, kuma ɗan adam ya tashi. Wani yana iya buɗe zuciyarka, ya fasa ta, ya cire cuta cikin zuciya, sa'an ya maishe ta ya ɗinki. Kaga ba takwali ba ne ko? Amma kuma Allah Maɗaukakin sarki tare da ilimin da yake da shi, sai Allah ya ɓatar da shi, ya kasa gane gaskiya, ya riƙa cewa babu Allah. Wa khatama ala sam'ihi, Allah ya sanya wani marfi akan kunnuwa ne, bai jin gaskiya. Kaga ya daidai da summun bukumun ko? Wa qalbihi, da kuma zuciya ta, ita ma an sanya mata wannan marfin, an rufe ta. Wa ja'ala ala basarihi ghishawa, kuma Allah ya sanya wata yana akan ganin shi. Idanuwan shi an rufe su da wata yana, ba su ganin al'amura daidai kiliyaliyar da kai kake iya ganin su. Kai da kaga wani abu sai ka ji mutu ya ce iko Allah. Dan Fodi ya ce ashe duk da jahilai mu'minai ne, kamar yadda ya so cikin Ihya Sunna. Ya ce wata rana wani ya hau bisa jaki, mutum ne mai yalwar gemu, saboda yawan gemu ne yana zaune bisa jaki, tun da bisa haɓa har bisa jikin jakin gemu ne. Da ya ga haka sai ya raba gemun biyu, hannan gefen hagunan gefen dama, sai ya kaɗa wannan gefen nan, ya kaɗa wannan gefen nan. Yadda ka san ka raba kafafuwanka biyu bisa jaki ko? To haka ya raba geme ne biyu. Gemun ya ci gaba da tafiya kai har ƙasa, nan da ya raba kuma ya ci gaba da tafiya na hagu ya kai har ƙasa. Yana tafi bisa jaki, ya ci jahilai duk wanda ya hango wannan mutumin sai ya dafi baki yana o ikon Allah, ikon Allah. Dan Fodi ya ce to wannan ya nuna ko jahilai ma masu imani na, tunda sun yarda da ikon Allah. To irin wannan mutumin Allah ya sanya marfi, ya sanya Wata yana akan gani ne, ko kuma in ce Allah ya sanya yana akan gannansu, ba su iya ganin gaskiya. Dushi-dushi take musu, ba su iya ganinta. Kai ga gaskiya kiliyali da ke nuna ma Allah, amma su ba su iya ganinta. Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Muhammad, to irin wannan mutumin fa man ya hadihi min ba'dillah, wane ne yake iya shiryar da irin wannan in ba Allah ba? Duk yanda kai ƙoƙarin ya shiryu da wa'azin da za ka yi mai da lurarsuwa, ba zai shiryu ba. Shi ma yana cikin irin waɗancan kafiran waɗanda duk yanda kai da su ba za su shiryu ba. Ba wanda ya isa ya shiryar da shi in ba Allah ba. Fa man ya hadihi min ba'dillah afala tazakkarun, e ba za ku astu ba. Haka ma game da mutuwa, masu irin wannan ra'ayin tunda ba su yarda da Allah ba, sun yarda da yinin kiyama, suka dawo suka yi musu yinin kiyama ga baki ɗaya. A surar ta Jasiya aya ta 24, Allah Maɗaukakin sarki ya ce qalu ma hiya illa hayatuna dunya.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙalu, masu irin wannan ra'ayin sun ce ma hiya, ita rayuwa bata zamo ba, illa hayatuna dunya, face rayuwar mu ta duniya. Na mutu na haya, ciki muke mutuwa, ciki muke rayuwa. Da zaran ka rayu kan mutu cikin duniya, shikenan kai an gama da kai. Wa ma yuhlikuna, kuma in mun mutu ma ba Allah ya kashe mu ba. Babu abin da ka kashe mu, babu wanda ke kashe mu illa daharu, face zamani. Muna mutuwa ne ba ne ce natural death ina muke yi, we die naturally. Allah ce wa ma lahum bi zalika min ilmin, ko ba su da ilimi game da wannan abinda suke faɗi ɗin nan. Da za ka tsare su kai musu tambayoyi, da ba su da ilimi. Domin ku in har Allah ya sa bana mun kai nan, za ku ji ana musu tambayoyi ba ansa, sai dai su buɗe baki su ce iliminmu bai kai ba, binciken ɗan adam bai kai har nan ba, amma nan gaba binciken zai kai. To shi kaga ba su da wani ilimi kan abin da suke faɗi. Ko kuma ya ɗauko maka wani theory, wanda theory yana nufin zace-zace kurum, ai ba law ba ne ko theory ne in science, kawai zato ne, har yanzu ba a tabbatar ba. In hum illa yazunnuna, Allah madaukakin sarki ce su ba su zama waface suna zace-zace kurum. To kaga sun ce ba a tashe su ma ko? Sannan kuma sun ce babu Allah, don haka su yi rayukansu shine Allah. To su ko irin waɗannan mutanen, Allah Maɗaukakin sarki alƙawali ya ɗauka, ya ce ba zai ƙyale su haka nan ba. Tun a wannan rayuwar tasu ta duniya zai gwada musu iko ne, zai gwada musu ayoyi ne, zai gwada musu kuma cewa shi ya halicce su, ba zai ƙyale su ba. Allah Maɗaukakin sarki a suratul Qasas ya ce wa qul alhamdulillahi sanurikum.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qul alhamdulillahi, ya kai Annabi Muhammad, ka ce alhamdulillah, ka ce dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Sannan ka faɗa musu sayyurikum ayatihi, lalle da sannu zai gwada muku ayoyi ne. Allah ya yi alkawali da sannu zai gwada muku ayoyi ne. Fata'arifunaha, kuma za ku san ayoyin nan na Allah, za ku san su ciki da wajensu, Allah zai gwada muku su, waɗanda ke tabbatar da cewa lalle Allah shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai, kuma shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Kaga alƙawalin Allah ne ko? Sai yurikum ayatihi, cewa lalle ne da sannu zai gwada muku ayoyi ne. Wa ma rabbuka bi gafilin amma ta'malun, ubangijin ku bai zamo marafkani ga abin da kuka zamo kuna aikatawa ba. A suratul Jasiya ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan mutanen Illuminati ne ko Freemasonic ne ko wane ne, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Lalle da sannu, sinu harful istiqbal wastimrar, cewa nan gaba za mu ci gaba da yi kuma ba za mu daina ba, sannu sannu za mu ci gaba da yi, da sannu za mu ci gaba da gwada muku ayoyinmu, da sannu za mu ci gaba da gwada musu ayoyinmu fil afaqi, a cikin sarari. Al afaq jam'u ufuqin, jam'i ne na ufuq, a cikin sarari. Dada aka shiga cikin sararin samaniya ne ko hili gashi nan wanda yake tsakanin sama da ƙasa, ana kira ne ufuq. To a cikin sarari, wa fi anfusihim, da cikin jikunansu, cikin jikinsu sai mun gwada musu ayoyi, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ta tabbata gare su, sai ya bayyana gare su cewa Qur'ani gaskiya ne. Kuma Allah ya gwada musu, sun ga ayoyi daban-daban. Ina mutanen da suka ji kiran sallah cikin sama? Sannan cikin jikunan 'yan adam wace aya ce Allah bai gwada musu ba? Akwai abin da ake kira DNA, deoxyribonucleic acid, wanda sun san DNA. Wannan DNA yana cikin ayoyin Allah, waɗanda in ka kalli yadda tsarin DNA ɗin nan yake, kuma yana nan cikin jikinka, to babu shakka zai tabbatar maka da cewa lallai Allah ya halicce ka, kuma wahadahu ne la sharika la. Sannan ga dalilai nan waɗanda a cikin jikinka masu yawa waɗanda ke nuna ma Allah shi ya halicce ka. Amma mu kuma aya ta 3 a suratul Jasiya ɗin, Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna fis samawati wal ardi.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ce inna fis samawati, lalle a cikin sammai, wal ardi, da kuma cikin ƙasa. Idan za ka yi tafiya cikin sammai ka yi space travel, ko kuma ka je cikin ƙasa a je a yi gina, a yi excavation, a yi menene, a yi gina cikin ƙasa, la'aya ce, akwai ayoyin Allah na aje waɗanda suke nuna cewa lalle Allah ɗaya ne, kuma suna gwadin cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Sai dai waɗannan ayoyin suna aiki ne lil mu'minina, ga waɗanda suke masu imani, waɗanda Allah ya ba rabon yin imani. Waɗanda Allah bai nufa da rabon yin imani ba, duk yadda kai da su ba za su yi imani ba. Mutum ya shiga cikin sararin samaniya, ya ji kiran sallah, ya dawo, amma bai yi imani da Allah ba. Kaga iyakan taɓewa kenan kon? Mutum ya yi gina cikin ƙasa, ya ɗauko gawawwaki na dabbobi da mutane daban-daban, waɗanda wata gawa daga dubinta ita kanta gawar kamar labari take baka cewa Allah ɗaya ne kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, amma sun kawar da kai ba su yi imani ba. Shi yasa Allah ya ce la ayatin lil mu'minin, akwai aya ga waɗanda Allah ya rabo na imani sun ka zamo cikin mu'minai. Wa fi khalqikum, haka ma cikin halittar kawunan ku akwai aya. Wa ma yabuthu min dabbatin, da abin da yake watsuwa bisa doron ƙasa da cikin ruwa, Abin da ya watsu a cikin duniya min dabbatin da dabbobi. Dabbobin da suke cikin duniya akwai aya mai yawa ciki. Malaman zoology su ne zoologist, suka ce yau ɗan adam ya san dabbobi kala-kala har kala ɗaya har kala 1,200,000 na dabba. Ya an ka ce ‘yan adam in mu nawa ne kala ɗaya muna matsayin abu ɗaya. An gane? To haka ne za ka ɗauki dabbobin, ko wacce dabba tana matsayin ɗaya har dabba nau'i nau'i daban-daban har nau'i 1,200,000. Sannan duk shekarun nan da aka yi ana karatu, abin da ba a sani ba ya fi wanda aka sani yawa. Suka ce dabbobin ruwa waɗanda aka sani, aquatic animals, 9% kawai aka sani, sauran 91%, kashi 9 cikin 100 na dabbobin ruwa su kaɗai aka sani, kashi 91 an jahilce su, har yau ba a san su ba.
Allahu Akbar.
Dabbobin da ke rayuwa bisa tudu kuma suka ce kashi 86 cikin 100 aka sani, su ne aka jahilta, kashi 14 kawai aka sani. An jahilci kashi 86 cikin 100, kashi 14 cikin 100 ɗaya aka sani dabbobin da suke rayuwa bisa doron ƙasa. Don haka suka ce totally ana tunanin akwai nau'in dabbobi 8,700,000. An san 1,200,000, sauran 7,500,000. Suka ce idan ɗan adam ya dage tukuru yana bincike, ba wai ya halicci dabbobin ba, ya san su ɗai, ya san sunayensu, ya san wannan ita ce kaza, wacce ita ce kaza, wacce ita ce kaza, dan nan zuwa shekara 1000 ɗan adam zai iya sanin su. Don haka sai an shekara 1000 ba a san su ba, to ina ga wanda ya halicce su? Ku duba ku gani. To Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu, ya ce wa ma yabussu min dabbatin, da abinda yake watsuwa na dabbobi. Sannan ka dibe da dabbobin nan suke, dabbobi ne daban-daban. Wata dabba za ka ga baka ma taɓa jin labarinta ba. Wata dabba in ka ganta ma sai ka ruga da gudu don baka ko taɓa tunanin akwai dabba irinta ba. Ga sunan kuma kowace dabba da wata hikima da wani ilimi da Allah ya aje cikinsu. A karatunmu ne na bara ko na yaushe ne na muna bayanin akwai dabba wannan wadda ta iya calculation na electricity, ta samar da wutar lantarki tun ɗan adam bai ma san me ake kira electricity ba. Ɗan adam jami'a ya je karanci electricity, ita kuma bata je jami'a ko ɗaya ba, bata ma je makaranta ko ɗaya ba, ta tashi amma babu professor electricity wanda ya kai ta.
Allahu Akbar.
Don ko ita tana produce electricity ga jikinta ko? Babu professor ko wanda mun ga yanzu ya mai da rabin jiki ne ya koma kamar torchlight yana hidda wuta. Akwai electric eel, kifi ne da ka taba shi shokin. Akwai babba wanda kana taba shi in yi ma shokin ma za ka mutu. Yana samar da wutar lantarki kamar transformer. Wa ya koya mai yadda ake samar da wutar lantarki? To kai duk yadda ka koya, an baka certificate, masters gare ka, PhD gare ka, kai professor kake, sai dai ka ɗauko wannan da wannan ka haɗa su samar da wutar lantarki. Amma kai baka zama wutar lantarki a taɓa ka a ji shokin ko? Amma ga dabba ana taɓa ta a ji shokin. An gane wannan? Ga hikimomi nan daban-daban. Akwai dabba wadda ji Allah ya sanya mata, duk da girgizan ƙasa za a yi, wannan dabba in tana ga wuri za ta ji tun da ƙarƙashin ƙasa kilomitoci sama ga kilomita 100 cikin ƙasa zuwa 500 cikin ƙasa tana ji abin da ke faruwa. Don haka za ta iya jin wannan sautin na ga ƙasa nan za ta fara girgiza, sai a ga dabba ta taru tana kuka tana gudu. Da an ga haka nan sai a ce mutane su watsi. Kai da adam ka je university, ka yi karatu, ka yi me, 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 an kawo dokta ya karantar da kai, an kawo mai masters ya karantar da kai, an kawo professor ya karantar da kai, an kawo ifritin minal jinni ya karantar da kai. Amma ga dabba wadda bata zo ko ina ba, har da an ka haife ta da ta miƙe tsaye ta san wannan, amma kai baka sani ba.
An fahimta? To Allah ya ce da abin da ke watsuwa a cikin ƙasa na dabbobi, ya ce ayatun, cikinsu ma akwai aya wadda ke nuna akwai Allah ko? Wadda ke ƙaryatawa ga atheist, wadda ke ƙaryatawa ga Illuminati waɗanda ke cewa babu Allah. Sai dai waɗannan ayoyin suna aiki ne, suna amfani ne liƙaumin nuna ga mutane waɗanda suke yaƙini. Allah ya ce waqtilafil laili wan nahari, haka ma saɓawar dare da yini, shi ma akwai aya ciki. Wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, da abinda Allah yake saukarwa daga sama na daga arziki, fa ahya bihil ardi arda ba'da mautiha, ya rayar da ƙasa da shi bayan mutuwar ta, ruwan sama ko? Wanda nan mun yi bayani har yawan ruwa nawa ke, lita nawa na ruwa ke saukowa kowace shekara, mun yi bayani. Kuma ruwan suna sauke da taki, suna ɗauke da taki. Mun yi bayani ton nawa na taki ke saukowa kowace shekara daga sama. Sannan mun yi bayanin ruwa kowace shekara yawansu ɗaya ko? Wata shekara ba ta fi wata shekara ruwa ba. Mun karanta hadisi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim wanda ya saburi, wanda yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, wanda yake karantar da haka nan. Wata tasrifin riyahi, da kuma jujjuyawa iska. Wannan tasrifin riyahi yanzu haka karatu ne ake yi a jami'a, karatu mai zaman kai ne, a gano inda za a ruwan sama, domin da waɗanda kaɗawar waɗannan iskokin ne Allah ke ruwan sama. Akwai air masses ko? Na Afirka muna da North Eastern Trade, sannan muna da Southwestern Trade, ko ba haka yake ba? Muna da Intertropical Converging Zone, meeting point of the two air masses. Muna da wa'annan da sauransu, duka na saba bayanin sunan. To wannan kadawar na iska da yadda yake kadawa, ta nan kana ma iya gane wannan hadarin zai yi ruwan sama ko ba zai yi ruwa ba. Allah ya aje wannan ilimi ciki, amma babu masu ganewa sai waɗanda suka sani. To Allah ya ce cikin waɗannan abubuwan da aka ambata ayatun, akwai ayoyi liƙaumin ya aqiluna, ga mutane waɗanda suke hankalta. To sai gashi tare duk da waɗannan ayoyin da Allah ke ta faɗi, ayatun la'ayatin, ayatun la'ayatin ko? An samu mutane kuma ga su da tsananin ƙwaƙwalwa, amma kuma Allah bai shiryar da su ba. Sun ce babu Allah. An ce to in babu Allah, wa halicci duniya? Sun ga ce ba halittar ta aka yi ba, ai ba ta da ma farko ta duniya, ko ba ta da ƙarshe, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Suka yi proposing wani abu da suke kira steady state theory. Steady state theory. Kuma suka ɗarme ma wannan ra'ayin nasu gindi. Suka yi ƙoƙari aka shiga cikin ilimin kimiyya, aka yi tsaye, aka kai gwauro, aka kai mari, sai an tabbatar da cewa wannan gaskiya ne. Don haka suka samu malamai suka ɗarme ma abin gindi. Sannan don halittun da suke bisa doron ƙasa, tun da dai ba Allah ya duniya ba, kenan ba Allah ya yi su ba, ko ba shi ke kula da su ba, in sun mutu bai iya tayar da su, babu ma wani abu da ake kira Allah. Su ga abin da sun ka tafi a kai. Suka yi amfani da scientist, aka yi ta ƙirƙirar ƙarerai domin kariya ga wannan gurɓataccen ra'ayin. Akwai malaman evolution, evolution of living organisms ko kuma organic evolution. Akwai wani malami wanda ya ba da gudunmuwa wajen nuna cewa babu Allah, wanda ake kira James Barnett. Yana daga cikin waɗanda aka yi haya, aka ba miliyoyin kuɗi, domin suna da magoya baya kuma suna da ɗalibai waɗanda ke biyar karantar wasu. Da haka suka fito suka yi declaring babu Allah. Akwai Carolus Linnaeus, sa'annan akwai George Buffon, akwai irin su Thomas Malthus, akwai irin Greek philosopher Aristotle, sannan akwai Ernst Haeckel, malamin biology ne mutumin Germany, German biologist. Akwai John Ray, akwai Robert Chamber, akwai William Paley, akwai William Charles Well, akwai Patrick Matthew, sannan ga irin su Jean Baptiste Lamarck.
Ga irin su Erasmus Darwin, Charles Darwin, Alfred Russel Wallace, August Weismann da makamantansu. Waɗannan scientists suna da yawa, aka yi hayar su domin su zo su kawo kimiyya wadda ke tabbatar da cewa babu Allah. Suka zo da hujjoji na ƙarya, suka yi buɗe, suka yi turbuɗe hankalin miliyoyin mutane. Har yau gashi wannan aƙidar ta babu Allah, mutanen tunanin na ƙaruwa, mutanen tunanin na ƙaruwa. Sai dai kuma kamar da ne muku bayani, nan zuwa wasu shekaru mutanen an ga za su sunkuyo su kama rage yawa, suna komawa musulmi. Lalle sun zana graph, graph ɗinsu zai coming down. Ko da za a cimma wuraren 2070, wannan wuraren waɗannan shekarun graph ɗinsu ya coming down, ba su da mutane. Saboda ko musulunci ya zo da hujjoji, dukkanin hujjoji waɗanda za su isa in an cimma wannan lokacin a ƙara gane cewa Allah ɗaya ne ko babu macancancin bauta face shi. Suka zo da waɗannan mutanen, suka zo da theories daban-daban, kamar theories na organic evolution. Sannan wasu daga cikin suka ɗarme gindi ga wannan mummunan theory da ake kira theory of steady state, cewa duniya ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, ko babu ɗan adam na farko, babu ɗan adam na ƙarshe. Da duka yi reverse baya za ka yi ta ganin ga 'yan adam nan, kai ta reverse, kuma duniya ba ta da farko, kuma tare da ɗan adam take da ɗai, ko ba ta da farko. Don haka babu sadda babu ɗan adam cikinta, ko ba ta da farko. Don haka ɗan adam ma bai da farko. To idan za ka iya cewa ɗan adam bai da farko, shin zai maka wahala ka ce Allah bai da farko? Bai fi sauƙi ka ce Allah guda ne ba, shine wanda bai da farko? Mu kuma 'yan adam duk muna da farko, haihuwar mu aka yi. Amma don taɓewa da ƙaramcin basira sai suka ɗauki siffar Allah suka ba ɗan adam, saboda shi Allah ba su gani na shi ɗan adam suna gani ne ko? To sai dai daga baya sai aka zo da wani theory na science wanda ake kira Big Bang Theory. Big Bang Theory. Wani malamin physics wanda ake kira George Lemaitre shi ya zo da wannan theory. Wannan Big Bang Theory ya ce tabbas tabbas bincike da lissafi ƙwararre sun nuna cewa duniya na da farko. Da duniya ta fara ba ta wuce girman ƙwayar gero ba, girma ta kama ƙarawa. Lokacin aka samu wani abu da ake kira Big Bang Explosion. Ana samu ne wannan abin mai kamar ƙwayar gero ya fashe, sai dai abin nan mai kamar ƙwayar gero nauyi gare. Kada ka gane shi nan kamar ƙwayar gero ka ce ɗauka za ka yi. In mun taru mutanen duniya ba mu iya ɗauka te, domin ya fi duniyar da muke zaune cikinta nauyi. Bai wuce ƙwayar gero ba, amma duniyar da muke cikinta da za a ruɓa ta guda miliyan 10 da ba su yi ko 1 bisa 10 na nauyi ne ba. Point of singular ko point of singularity. Wannan sai explosion shi ne ya samar da sama da ƙasa da kuma duniya. Don haka abin muradi a nan shine Big Bang Theory, wanda scientists kuma all over the world sun ce shine gaskiya, ya tabbatar da duniya na da farko. Ya ce kuma in za a yi reverse ɗinta za a cimma farkonta, kuma in ta ci gaba da tafiya za ta cimma ƙarshe. Wannan ya ɓata musu rai. Wannan theory da suke amfani da shi na steady state, sai musu addinai, sai musu musulunci, yanzu gashi an rushe musu shi. Kuma ya rushe shi? Wani ɗaya daga cikinsu shi ya rushe shi. Don haka wani malami a University of Texas, Department of Physics, wanda ake kira Professor Steven Weinberg, ya ce lalle lalle wannan steady state masu cewa wai duniya ba ta da farko ba ta da ƙarshe, ya ce ai ko da hujjoji ƙanana ƙanana hujjojin da suke hannun mu malaman kimiyya, malaman science, Ya ce ta tabbatu gare mu, ko muna iya tabbatarwa a duk lokacin da aka neme mu tabbatar cewa duniya tana da farko, tana da ƙarshe. Ƙarya ce kuro. An fahimci wannan? Tare da cewa fa wannan maƙiyan addini ne, bai son addini, yana cikin mutanen da sun kafi kowa ƙiyayya da addini a duniya. Ya mutu shekara ta 2021, bara kenan ko? Yana ɗan shekaru 88. Bai son addini, musamman addinin Musulunci. Yana da zantutuka da ya guda 72 quotes na zantutuka ne, babu daɗin ji, babu abin da yake kacacata irin addini. Amma hukuma ya tabbatar da cewa lalle lalle duniya na da farko, tana da ƙarshe. Wanda wani wanda ake kira Professor Alexander Vilenkin na Tufts University, Boston, America, shi kuma yake faɗa mana, "All the evidences that we have show that the universe had a beginning, and the Big Bang picture of the universe is in agreement with all observational evidences we have today." Kaga shi na tabbatar da duniya na da farko ko? Ga sunan irin su Stephen Hawking, wanda shi ma ya ce duniya na da farko, ya ce lokaci ma wannan yana da farko, time. An yi sa'ad da babu yanzu, babu ɗazu, babu ‘yan anjima, babu gobe, babu jiya. An gane? In an kai ka wannan wurin, ba yanzu na kake rayuwa ba, ba ɗazu na kake rayuwa ba, ba in an jima na ba, ba gobe na ba, ba jiya na ba, ko ba yau na ba. Don duk ba a halicci wa'yan gaba, da baya aka halicce su. Don haka ya rubuta wani littafi, The Great History of Time, wanda littafin ya samu kasuwa ƙwarai a ƙarshen 1980s. Ya samar da shi is best-selling book na wuraren shekarar 1988 ko 1989. To haka za ka samu ga scientist nan da dama, wanda da na shiryo karatu wanda yake mai girma, wanda nake tunanin bana ba mu yi irin shi ba, game da waɗannan mutanen, da yadda za mu tona musu asiri mu nuna addinin Musulunci gaskiya ne, da yadda za mu nuna cewa ashe matsayin mahaukata suke kamar masu ɗumi da dabbobi, ko mu tabbatar ma mutane cewa mai kiransu ko ya kira su ba imani suka yi ba, sai cikinsu ƙalilan da Allah ya nufata da shiriya. Ga evidences nan na sciences wayanda ke cikin ƙur'ani, abubuwan science ga sunan na cikin ƙur'ani masu ban mamaki. Ga baki ɗaya cikin waɗanda lissafa nan, ɗaya kawai na taɓa ambato nan, amma saura ba ban taɓa ambaton su ba, kuma ba ni zaton ɗaya daga cikin ku ya taɓa jin su kwata-kwata, amma ga su cikin ƙur'ani. Akwai wani scientist wanda aka ba Nobel Prize, wata kyauta ta duniya, wadda tun tarihin duniya nan ƙasar baƙar fata mutum 25 aka taɓa ba. Najeriya mutum ɗaya aka taɓa ba irin wannan kyautar. To shi an ba shi wannan kyautar, ana ta kiɗaɗa shi, ana ta bayani akan irin girman binciken da ya yi. Bayan ya gama duk abin da yake, sai ga bincike ne cikin ƙur'ani shekara 1400 da sun ka wuce, wanda ke nuna gaskiyar ƙur'ani. So kun gani, amma zan ga yadda za a yi insha Allahu ta'ala. Ga lokaci ya yi muna hali ne ko? Wanda insha Allahu ta'ala yau nan ne za mu tuƙi da karatunmu. Gobe ita ce ranar da za mu rufe karatu, 27 ga watan Ramadan. Sannan tana cikin darurruka waɗanda ake zaton Lailatul Qadri ko? Akwai dare 25 wanda gwargwado akwai alamomin Lailatul Qadri waɗanda mun gane su cikin daren na 25 wannan shekarar. To sannan akwai wannan daren na 27 yau kenan, 26 in mun sha ruwa har gari ya waye ko? Mutane Sai a dukufa a roƙi Allah ciki. A nan gobe a yi ƙoƙari a zo cikin lokaci domin mu gabatar da karatunmu na rufewa. Kamar yadda muka ga farkon wannan watan, muka ga farkon wannan tafsir na bana, kuma gashi Allah ya gwada mana ƙarshe ne. Ba mu sani ba ko muna cikin masu ganin na baɗi. An fahimta? Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya muna buƙatocinmu. Ya Allah, masu neman kasuwanci, masu neman buɗi na kasuwanci, Allah ka ba su. Allah ka yi musu buɗi. Masu neman aure, Allah ka ba su mata ta gari. Mata masu neman maza, Allah ka ba su maza na gari. Waɗanda suke zaune da gidan aure kuma, Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka shirya musu zuri'arsu. Allah ka shirya musu zuri'arsu. Masu neman haihuwa kuma, Allah ka ba su haihuwa. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su haihuwa. Masu neman wata buƙata, ya Allah, ko menene suke nema, ya Allah ka sanya shi alkhairi kuma ka biya musu wannan buƙatar. Ya Allah, mara lafiya muka ba su lafiya. Masu lafiya ka ƙara musu lafiya, ka ba su iko aiki da lafiyar wajen bautarka. Ya Allah, wannan fitintinnun da muke fama da su a ƙasarmu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu yalwa da wadata cikin ƙasarmu. Allah ka ba mu yalwa da wadata cikin ƙasarmu. Allah ka ba mu wadata cikin ƙasarmu. Allah ka raba mu da yunwa da ciyo da ragga da matsalolin rayuwa waɗanda muke cikinsu. Ya Allah, iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, ka gafarta musu, da 'yan uwanmu musulmi ga baki ɗaya. In tamu ta zo, mu kuma da muke raye, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah, gobe kiyama ka tashe mu ciki inuwan nan taka, yinin nan da babu wata inuwa in ba inuwarka ba. Ya Allah, ka tayar da mu ciki inuwarka. Ya Allah, ka tayar da mu ciki inuwarka. Ya Allah, ka tayar da mu a ƙarƙashin al'arshinka. Ya Allah, ka tayar da mu ƙarƙashin al'arshinka. Ya Allah, ka sa mu cikin aljanna firdausu, muna maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.